Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Mukaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Yan uwa musulmai masu sauraron mu wannan lokaci mai albarka, mu da sake saduwa a wannan lokaci mai ɗumbin albarka, wanda idan mu manta ba a baya jiya mun tsaya aya ta 88, ta 87, a yau kuma za mu tashi a aya ta 88, inda muka ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalu qulubuna gulf. La ghamma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa qalu qulubuna gulf bal la'anahum Allah bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Allah ya ce wa qalu qulubuna gulf, su Yahudawa suka faɗa suka ce mu qulubuna gulf, a zuciyarmu akwai rufe. Allah ya ce bal ai kale su la'anahum Allah bi kufrihim, Allah ne ya la'ance su bi kufrihim da kafircewansu, fa qalilan ma yu'minun, ɗan ƙanƙani daga cikinsu ne suka imani. To ana da Allah ya ce wa qalu qulubuna gulf, muka ji cewa nan gurin gulf ɗin nan biskuni lam aka ce za a yi lamun ɗin za a mata sukun a ce gulf, abin da za a yi kina ai bi ma'ana alaiha aqdiyatun ake nufi, ana nufin a cikin zuciyarmu suke cewa akwai rufe-rufe abin da ake nufi. To misalin wannan rufe-rufen da za a yi magana a kai shine faɗin Allah ta'ala da yake wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi azanina waqrun wa min bainaka wa bainaka hijabun wa min bainina wa bainaka hijabun fa'amal innana amilun. Cewa su Yahudawa suka faɗa suka ce qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi azanina waqrun, cewa mu zuciyarmu akwai rufe-rufe kuma tsakaninmu da tsakaninka akwai hijabun, akwai hijabai. Saboda haka suke cewa manzon Allah to fa'amal innana amilun, kai naka aikin mu ma din muna da namu aikin, suke faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka. To Allah subhanahu wataala ya ce to shine misalin wa'annan gulf ɗin rufe da rufe-rufe na zuciyarsu. Makara Ibn Abbas, mana Ibn Abbas da ya zo nan shi sai bai ce gulfa bai mata sukun ba, sai mata dhamma, sai ce guluf, sai ce wa qalu qulubuna guluf bal lanahum Allahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Shi sai ce guluf. Malam Ibn Abbas kenan. Allah ce ai kale su bal la'anahum Allah, ai Allah ne ya la'ance su bi kufrihim da kafirce wanda suka yi. Allah ce fa qalilan ma yu'minun, 'Yan ƙanƙani ne daga cikin su yu'minuna. To a nan da Allah ya ce fa qalilan ma yu'minuna, almana dai abin da ake nufi shine la yu'minuna illa qalilan mimma fi aydihim wa yakfuruna bi aksari. Ana nufin cewa su Yahudawa sun kafirce ma abin da ke littafinsu. A littafinsu an ce za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza, sai suka imani da 'yan kaɗan daga ciki. Sauran kuma abubuwan ai duka aka ce su imani da shi, sai suka ɗan imani da kaɗan, sai duka sauran kuma duk suka kafirce. To Allah ya ce yakfuruna, malamai suka ce to yakfuruna bi aksari, sun kafirce mafi yawan shi. Yasa Allah ya ce bal la'anahum Allah bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Abin da ake nufi kenan. Wa qala al-Waqidi, malam Waqidi ya ce a ma'anahu la yu'minuna qalilan wala kaseeran. Ma'ana da Allah yake nufi shine su imani da ɗan kankani a abin da ke littafin su ba, walau ko mai yawan daga littafin su ba wanda suka imani da shi. Ji malam Waqidi ya ba da misali, ya ce alal misali kamar yadda zaka ji Larabawa suna cewa ma aqalla ma yaf'alu, mafi ƙarancin ya karanta ƙwarai a ce wani zai iya aikata kaza. To kaga irin wannan misali suke cewa Larabawa suke cewa ma aqalla ma yaf'alu kaza, ana nufin cewa ba za ka iya, ya karanta ƙwarai a ce wai wani zai iya aikata kaza. Abin da ake nufi kenan in dai a fassara ce normal, amma dai abin da ake nufi la yaf'aluhu albattata, baya aikatawa yanzu dai, mama ba a san nan gaba ba, amma dai yanzu baya aikata shi kwata kwata, albattata baya aikatawa, inda ake nufi kenan. Malam Kisa'i shi ma kawo nashi misalin, ya ce shine misali a ce mararna bi ardin qalla ma tambutul buqul wal busula, mun wuce ma ƙasa ya karanta ƙwarai a ce za ta iya fito da ko za ta iya bullo da mabukunta ƙasa da kuma irin su albasa, ya karanta ƙwarai a ce wannan ƙasa za ta iya wannan. Kanan to me ake nufi? Ana nufin cewa ba ta tsoro da komai ne, ai la tambutu shay'an, ba ta fito da komai. Abin da ake nufi kenan, ba ana nufin ko ya karanta ba ta ma fito da komai ne, abin da ake nufi kenan. To saboda haka Allah ya ce fa qalilan ma yu'minun, saboda haka ana nufin cewa ƴan kankani daga cikin su, ɗan kankani daga cikin abin da ke littafin su kai da shi suka imani. So gan duka abin littafin su duk sun kafirce da shi, da ƴan kankani kai suka imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqan lima ma'ahum wa kanu min qabl ala ma bismillah.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqan lima ma'ahum wa kanu min qabl yastaftihuna 'ala allazina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih fala'natullahi 'alal kafirin. Allah ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillah, su Yahudawa yayin da littafi ya zo musu daga Allah, wanda kuma wannan littafi musaddiqun lima ma'ahum, yana mai gazgatawa da abin da ke tattare da su. An zo musu da kaza a littafin su, to wannan littafi Alƙur'ani ya zo yana mai gazgatawa, bai ya karyata su ba, kuma ya ba da tarihi akan hakan. To ka gani, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan shi ake nufi. To a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gazgata littafin su, ya ce a littafin su akwai kaza kuma gaskiya ne, annabawa da suka zo muku gaskiya ne, sai manzon Allah sai ya kawo nashi. Kuma sun san da gaske ne fa abin da manzon Allah ce, sun san maganar shi da gaske ne, kuma sun san akwai a littafin su. Allah ce wa kanu min qabli yastaftuna alal ladzina kafaru, har can da a baya kafin zuwa manzon Allah suna neman buɗi Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ya zo sun ce ƙarya ne, kuma bayan sun sani gashi a littafinsu. Allah ce falamma ja'ahum ma'arafu kafaru bi. Yayin da Allah ya zo musu, yayin da manzon Allah ya zo musu da abin da suka sani, Allah ce kafaru bi, sai suka kafirce da shi. Allah ce to saboda haka fala'anatullahi alal kafirin, tsinuwan Allah ya tabbata ga su kafirai. To anan da Allah ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, dalilin saukanta shine kama ja'a fi dalailin nubuwa, ya zo a cikin dalailin nubuwa an Ibn Abbas, awaito daga Ibn Abbas qala yace kanat lahu da Khaybara tuqatilu Gadfan fa kullu maltaqu hazamu Yahuda فآذت اليهود بهذا الدعاء: اللهم إنا نسألك بحق محمد نبي الأمي الذي وعدتنا أن تخرجه لنا في آخر الزمان إلا أن تنصرنا عليهم إلا نصرتنا عليهم. يقول تندر نقول فكانت النصرة عليهم. أوتو يابو أتكين دلائل النبوة نعمان باهكي يتي يابو daga Abbas. Abbas ya ce haƙiƙa ya zama cewa su Yahudawa in za su yaƙi to su da Gaɗafan suke yin yaƙi. To an haɗu Gaɗafan da Yahudawa, Gaɗafan sun fi Yahudawa ƙarfi da yau akan yaƙi, to sai suna kada Yahudawa. Duk an tashi sai a kada Yahudawa. Yahudawa suka rasa ko su me za su yi, magasa sun iya shiri kuma ana kada su. Kawai sai suka ce to akwai wani abin da za su ruwa littafinsu, akwai wani annabi Nabil Ummi, Allah yana ambatan shi, su duba za su ji cikakken bayanin shi. Suka duba littafin su tas, gashi gashi zai zo da kaza Nabil Ummi. Ai ko sai su ga a tunda Allah ko ya zaɓe shi bari su roƙi Allah, Allah zai amsa musu ko. Suka roƙi Allah suka ce Allahumma ya Ubangiji inna nas'aluka, mu muna roƙonka bi haƙƙin Muhammadin Nabil Ummi, da matsayin da darajar Annabi Muhammadu, annabi ne al'ummi, al'ummi wanda ya zamo cewa ka ce mana al'ummi, ma'ana cewa wanda bai je makaranta an mishi karatu ba, wanda kuma shi ba makaranta zai je ba, shi a nan kawai Allah kawai ke sanar da shi. Allah subhanahu wataala ya faɗa musu haka, suka gani a littafinsu suka ce to ya Ubangiji wannan annabin saboda shi Allah ka ba mu nasara akan Yahudawa, Allah ka ba mu nasara akan Gadfan. Tun daga nan ko ai fa kana nasara ta alaihim, nasara ta zama nasu, suna haɗuwa sai su kada Gadfan, suna zuwa su kada Gadfan. A Gadfan suka yi tunani to su wa'annan me suke yi ne, su da sun fi su ƙarfi sun kuma sun ga sun koma suna kada su. Sai Gadfan, a cikin Gadfan sai Mu'az bin Jabal, dama yana cikin Gadfan ne. To sai ya tambayi Yahudawa ya ce wai ku me kuke yi ne da ku yanzu naga kuke kada mu? Suka ce ha, a littafin mu tunda ku ba ka dai ba ko, to mu a littafin mu muna ganin cewa siffofin wani annabi, Annabi Muhammadu, wanda zai zuwa ƙarshen lokaci, to shi muke roƙon Allah saboda shi Allah ka ba mu nasara. Ga siffofin shi gashi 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 duk suka zo a Mu'az bin Jabal. A to Mu'az bin Jabal ya ce to shi kenan ya gode. Shi kuma ya sa a gan shi cewa in ko manzon Allah zo ko wallahi sai ya bi shi. Tun daga nan ne manzon Allah sallallahu alaihi yana jiran kai zuwan manzon Allah ne shi Mu'az bin Jabal. Manzon Allah ko yana zuwa, a Mu'az bin Jabal ya ji labarin ya bayyana, sai da ya je can garin Makka ya yi musulunta. Sai da ya taso da inda yake je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai musulunta, aka washe kalmar shahada. Sai da mene ya kulla dama a ran shi tun da suka faɗa zai zo da siffa kaza da kaza da kaza, duk ya ji kuma duk kiransu siffofin da suka ce kai sai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ko yanzu da manzon Allah bai na su ya kamata su bi shi? Yahudawa, tun da su sun san shi kuma su a littafinsu akwai, kuma su sun gazgata har da faɗa ma wasu masu fanshi har da ma neman buɗi. To ka gani, amma yanzu wai shi ne ya zo, su ne ma waɗanda suka fara kafirce mishi. Ka gani, sai Allah ya ce kafa gubi sun kafirce da shi wa kanu min qablu kuma wayan yastabtuna alal ladzina kafaru. Su ka dafa nufa su mushrikai ne, su ba su da addini su a lokacin. To sai sa suke ce musu to mu a nama addinin tun da ku ba ku da shi to mun ga kaza da kaza. Hako tun daga nan shi kuma sai ba Allah.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Mu'az bin Jabal ya ce musu, ya ma'asharil yahud, ya ga abin ne nasu ai ya tsani, su da suke faɗa, su da ya kamata ma a ga sun fi kowa farawa, ya kuma su ne masu ka fara ma kekeshewan su ba su ba. Sai Mu'az bin Jabal ya zo ya ce, ya ma'asharil yahud, ya ku jama'an Yahudawa, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa aslimu, ku musulunta, domin wa qad kanu yastaftihuna wa qad kanu, yace qad kuntum tastaftihuna alaina bi Muhammadin wa nahnu ahli shirk wa tukbiruna bi annahu mab'usun fi akhir zaman wa tasifuna bi sifatihi. Sai ya ce musu, Mu'az bin Jabal ya ce, wai ku, ya ku jama'an Yahuda, ku ji tsoron Allah, ku musulunta, ku tuna ku ne fa kuke zuwa gurin, kuke faɗa mana siffofin Annabi Muhammadu, kuke faɗa mana shi zai zuwa ƙarshen zamani, amma kuwai yanzu ku ne kuka kafirce mishi. Mu lokacin muna an shirka, mu ba abin da muka yadda, amma ko yanzu mu yanzu mun zo mu kuma kun kafirce, in ji shi Mu'az bin Jabal. To ka gani, shi tun da sun faɗa mishi zama shi bai magani ba, faɗa kai aka yi, sai ya riƙe siffofinsa ya kuma ya je, amma su suka kafirce. Allah ce to a fa la'anatullahi alal kafir. To a nan gurin lokacin da Mu'az bin Jabal ya ce mu Yahudawa gashi gashi, a sai suka tanka shi. Sai wani mutum ɗaya daga cikin Banu Nadir ya ce, ka ji Mu'az bin Jabal, mu ma ja'ana bi shay'in na arifuhu, kuma mu kama ji karke wa ma huwa billazi kunna nasku lakum. Cewa wani mutum daga cikin ɗaya daga cikin Banu Nadir sai tashi ya ce, ka ce annabin na ya zo? Eh, sai ce eh, na gan shi, ga siffofin da kuka ce. Suka ce to kaza ka tafi. Wani tashi ce, mu ba shi ne ba, bai zo man da siffofin da muka san shi ba, mun san da zai zo da kaza kuma bai zo da shi ba, zai zo da kaza duk bai zo da shi ba. In ji su Mu'az bin Jabal na jin su ka ce, kai, tun da ka ga haka ma komai ya zo da shi, to mu ba ma shi bane, wannan daban wannan daban. Suka ce ba ma shi bane, kawai kawai ba shi bane. A sai suka ce ba shi bane, to Mu'az bin Jabal me zai ce musu? Ba sai kale su akan hakan ba, sai kale su kawai. To kaga saboda haka su da suka nema buɗi da manzon Allah, Allah bai ba su ba, ya ba su. Saboda mene? Tun dogara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya zaɓe shi, ya bi Allah sau da ƙafa. Kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala tun da suka roƙi Allah saboda wannan annabin, sai Allah ko ya ba su. To kaga sun yi tawassuli da cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ba su. To saboda haka duk wanda ya yi tawassuli da wani bawan Allah, to Allah zai ba shi abin da yake buƙata. To mutuwa shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun dai san manzon Allah shine fiyayen annabawa da manzanni duka kaf, Allah ya zaɓe shi. Amma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya nuna cewa shi da darajar nan nashi kawai Allah saboda ni Allah ka bani kaza. A sai manzon Allah yana neman buɗi da ma wasu ba ma shi ba. Kamar yadda ya zo a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yastaftuhu bil muhajirin bi da'awatihim. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman buɗi ne da muhajirai, bi ma'ana waɗanda suka yi hijira, suka bar iyayensu, suka bar matansu, suka bar komai nasu. A koma ba aure suka yi ba, to iyayensu da yi mun sai za ɗa da uba, ɗa da mahaifiyan da suke, amma ya basu ya zo nan ya hijira ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai da baya suka biyo shi, a shi ya kare su kai dai dan ya bi manzon Allah. To a ɗaukaka addinin Allah, manzon Allah yana roƙon Allah buɗi fatahi, ya ce Allah saboda muhajirai da addu'an su Allah ka buɗa mana, kuma Allah sai ya buɗa musu. Saboda mene? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa saboda su wa'annan muhajiran, sai kuma Allah ya buga musu buƙatunsa, Allah kuma ya amsa addu'ansa, kuma Allah subhanahu wataala sai bashi. Arwa Abi Sa'id al-Khudri, Abi Sa'id al-Khudri yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, yace lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ya ce, abgoni da'if, ku nemo mini raunana. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam qal innama nasara Allah hadhihi al-ummati bidu'afaiha bida'awatihim Wa salatihim wa ikhlasihim. Malam Sa'idu wa Abi Sa'idu Khudri ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala fa yana taimakon wa'annan al'umman ne ba don komai ba sai don raunananta wa'anda ba su da shi. Mutum ne bai da shi, to ka gan shi kai kuma na da shi ka hana shi, to da ba don su ba to kaga to ya duniya za ta kasance. To ka gani a kan tashin hankali, amma ko sai ya zama ma akwai waɗanda suke ɗan kyautata musu, sai Allah subhanahu wataala yana zonar da gari lafiya. Amma ba ka kyautata musu saboda raunanan nan ne fa Allah ke taimakon mu, kuma Allah subhanahu wataala yake ba da arziki ya taimaki ƙasa. In wani abun zai faru sai ya kiyaye, saboda mene? Wa'annan raunanan wa'anda ba su da shi. To ka gani, amma sai ka kyautata mishi, baka san cewa wannan kyautata da ka mishi sai Allah ya maka wani abun da baka tunani. Kaga saboda haka kyautata mu wa'anda ba su da shi abu ne mai kyau. Manzon Allah ya ce to ana taimakon wa'annan al'umma ne saboda raunana da addu'an da suke yi da kuma ikhlasin su da tsarkake niyyansu da kuma sallan su, sai Allah subhanahu wataala ya dube su, wani abun zai faru sai Allah ya tsare saboda wa'annan raunanan. Allah ce wa an Abi Digda, an karɓo daga Abi Digda ƙala ya ce hadisi ya zo cewa an rawaito daga Abi Digda ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ƙul. Abi Digda ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa abguni da'if fa innakum innama turzaquna wa tunsawuna bi da'afaikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemo mini raunana, domin ku fa ba don komai Allah yake taimakon ku ba sai da raunanan ku da sallan su da kuma addu'an su. Sai Allah ya dube su ya tsare ku. Saboda haka manzon Allah ya ce a nemo mishi shi raunanan nan. To ka gani kama ɗin sai ka zama ka ce a nemo maka su, kama ɗin ka dinga kyautata musu. Kaga addu'a nan suke Allah ya kaza, Allah ya kaza, sai Allah ya amsa kuma Allah sai ya tsare ku. Amma mutum kana da shi ɗin ka hana shi, me zai ce? Ba shi zai da bakin sa ba. To ka gani sai wasu umma ba su fin zuba sai Allah ya kare, saboda cewa ma'annan rauna nan ba a kyautata musu, amma rauna na an ana musu to Allah subhanahu wataala sai ya ba da. Saboda haka wa bi hadha zada al-istifta bislahin nas, saboda wannan ne jazal istifta ya halasta neman buɗi bislahin nas da mutane nagari. In dai mutum ne nagari ne, ka san ya bi Allah, ya bi annabi, ya bi tsarin Allah, Allah ya ce ai kaza ya bi, abar kaza ya bari, annabi ya ce gashi gashi, yi wannan. To irin wa'annan zaka iya roƙon Allah saboda su ma Allah ya baka, ba tare da ma ka roƙa dan annabi ba. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ka roƙa dan shi ka kai ta kiran ne, amma almajiran shi ma kawai zaka iya ka roƙa dan su, kamar su Shehu Ibrahim Inyass, mun san dai cewa ya bi Allah, ya bi annabi. To irin wa'annan zaka iya roƙon Allah, Allah don Shehu Ibrahim Allah ka baka, sai Allah ya baka. Shi ma ɗin ba ma shi kaɗai ba, almajiransa irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi ma ɗin zaka iya ka roƙa Allah ka ce Allah don Shehu Dahiru Usman Bauchi Allah ka baka kaza, kuma Allah sai baka. Sai ne ka san cewa shi ma ya bi Allah, ka gani. To irin wa'annan bayan Allah in ka roƙa Allah don su, to Allah subhanahu wataala sai ya baka abin da kake buƙata. Ma za ka iya da annabi da waliyai da kan dai ka san mutum ya bi Allah sau da kafa hanya daidaiciya, to za ka roƙa Allah kuma Allah zai baka in kana da yaƙini. Amma in kana ganin ai kai kawai Allah Allah ake cewa Allah ka wani kaza, to Allah ta ina Allah zai baka? Baka sa da annabin shi ba, ba salati, ka gama kawai kai Allah ka baka kaza, fatiha ka tashi, ta ina Allah zai amsa maka? Baka yi salati ba, balantana a ce an buɗe hijabi, to kawai Allah dan Allah, a Allah ka baka kaza, ka gama kawai ka tashi, ta ina addu'a za ta amsu? Ba ta amsu ba. Amma ka haɗa da wani wali ko wani bawan Allah, sai Allah ya dubi waliyin nan ya ga cewa waliyin na ya bi shi, Allah sai ce to watan da wannan waliyin ya bi ni, ya bi ni sau da kafa, ya ba annabi na, to zan amsa. Amma kawai Allah ka bani kaza, to wa ka haɗa wane ɗin jagoran tafiyanka? Babu. To sai addu'anka a sauko maka isha, ka ga cewa ba amsa ba. Saboda haka ya halasta neman buɗi da wasu bayan Allah bislahi nasu da mutum nagari. In dai ka san mutum ya bi Allah, ya bi annabi sau da kafa.
To wa'annan su ma ɗin za ka iya roƙon Allah saboda su Allah ya maka kaza ko wani abin Allah kuma sai maka. Allah ce to bi isa mashtaru bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Allah subhanahu wataala ya ce bi isa mashtaru bihi anfusahum, ya munana mashtaru bihi anfusahum, abin da su suka siya ga kawunansu. Allah subhanahu wataala ya ce wani abin ya munana. Bi isa anan fi kalamil arab, a dai maganar Laraba an ce bi isa mustawfiyatan lizam, kama anna ni'ima mustawfiyatan lil madi. Cewa malamai suka ce bi isa anan da Allah ce bi isa mashtaru, to anan bi isa ana nufin cewa menene? To anan bi isa tana tsayawa ne a matsayin lizam ce, kamar yadda ni'ima take tsayawa a matsayin lil madahi. In an ce kamar a ce kamar yadda mala'iku dai in sun zo sun tambaye kamar rabbuka gashi gashi, ka ba da amsa duk. In ka gama ba da amsa me za su ce? A ni'mal abdu, madalla da wannan ba. To ai ni'mal abdu suke cewa. To irin wa'annan aikin magana, to sai ba a ce wani abu, sai aka ce ni'ima, ana nufin mene? Ai na bege ne da yabo, madahi ne. To shi ma in aka ce bi isa yana tsayawa ne a matsayin lizzammi ne, shi kuma bi isa kenan, in ji malamai suka faɗa haka. Wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mashtaru, bi ma'ana ba a nan ake nufi. Allah ce mashtaru bi li amsahum, to anan mashtaru ana nufin ba a ne, wa bil ma'ana ibta'a, wal ma'ana dai cikakken ma'ana bisa shay'un allazi iktaru li anfusihim haisu istabdilul batili bil haqqi wal kufri bil iman. Cewa abin da dai ake nufi shine ya munana ayyukan suka kasance suka zaɓa ga kawunansu, yadda suka kasance suka canza ɓanna, suka canza gaskiya da ɓanna. Ga gaskiya nan fa sai suka canza suka mana ita ƙarya, kuma suka kafirce da gaskiya. Allah ya ce to wa'annan abin da suka siya ga kawunansu to bisa ya munana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mashtarau bi anfusihim, abin da suka siya ga kawunansu bagayen bagayen, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To anan bagayen me ake nufi? Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin cewa ne hasadan, dan hasada ake nufi. Nan bagayen ana nufin hasada ne ai, inda Allah subhanahu wa ta'ala ana nufin cewa hasada ne wannan bagayen da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Allah ce to kuma fa ku ji fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, su fa sun koma da fushi akan fushi, tunda suka yi wannan abin to sun koma da fushi akan fushi. Wa qala Ikrimatu, malam Ikrimatu ya ce dalilin da Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab shine li'annahum kafaru bi Isa summa kafaru bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da Allah ya ce haka shine saboda sun kafirce ma Annabi Isa, kuma suka zo ba su yi imani da manzon Allah ba. Kaga double kenan, ga Annabi Isa sun kafirce da shi, ga Annabi Muhammad. To Allah ya ce to fa ba'u bi ghadabin ala ghadab. To amma kuma wa an kata da malam kata da ya ce ai kufrihim bil injil wa bi kufrihim bil qur'an. Malam kata da ya ce ai kafircewansu ne da alqur'ani da kuma kafircewansu da injila. Sai sa Allah subhanahu wataala ya ce to fa ba'u bi ghadabi ala ghadab. Allah ce to kuma fa ku ji duk abubuwan da suka gama kun walil kafiri na azabun muhin. Allah ba kali sai zai ba. Kafirai suna da azaba amma wulaƙanciya, azaban da Allah subhanahu wataala zai musu kenan. Allah subhanahu wataala ba zai kale su ba. Allah ce to fa ba'u bi ghadabin ala ghadab wal kafirina azabun muhin. Kafirai kuma suna da azaba mawulaƙanci. Allah ce ya ce wa iza qila lahum aminu ala gamma bismillah.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلوا أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنون.
Allah ce wa iza qila lahum aminu bima anzalallahu, Idan su Yahudawa aka ce musu aminu bima anzalallah, ku yi imani da abin da Allah ya saukar da shi mana. Kalu sai su ce nu'minu bima unzila alaina, mu fa ba za mu imani da abin da Allah ya saukar da shi ba, mu abin da aka saukar mana da shi mu za mu imani. Kuma wa nakfuruna bima wara'ahu, mu za mu kafirce bima wara'ahu. To a dai nan wara'ahu mun dai sun ce asalin wara'a baya ake nufi, kuma in mun zo akan bayani za mu ji haka. Nakfuruna bima wara'ahu, Allah ce to huwal haqu. Kuma fa wannan abin da suka ce za su kafirce da shi da gaske ne fa, ba ƙarya ba ne. Allah ce huwal haqu musaddiqun lima ma'ahum, shi gaskiya ne mai gasgatawa ne wannan abin lima ma'ahum, da abin da ke gare su. Allah ce qul, ka faɗa musu ya Rasulullahi, falima taqtuluna anbiya Allah, shin yaya ne kuke kashe annabawan Allah? Ta za ku ce za ku kashe annabawan Allah min qabli in kuntum mu'minin, a can baya in dai kun kasance ku mu'minai ne. Min qablu in kuntum mu'minin, can baya in kun kasance mu'minai. To a nan da Allah ce wa iza qila lahum aminu, to a nan aminu ana nufin cewa saddiqu, ana nufin cewa ku gasgata da abin da Allah subhanahu wataala ya zo da shi. Qalu sai ce mu nu'minu bima unzila alaina, mu za mu imani ne da abin da aka sauka gare mu, kuma nakfuruna bima wara'ahu, kuma za mu kafirce da abin da bima wara'ahu. To a nan bima wara'ahu me ake nufi? Ana nufin ai bima siwahu, ai wani shi ake nufi, za mu kafirce mu wani shi. A wannan addinin nasu na Annabi Isa ne, to suka ce to da shi za su imani, kuma nakfuruna bima wara'ahu, sami kuma imani da za mu kafirce bima wara'ahu, bi ma'ana bima siwahu, da wani wannan littafi wanda ake nufi kenan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala Qatada, inji malamai suka ce bima wara'ahu abin da ake nufi kenan. To wa qala Qatada, malam Qatada shi da ya zo nan sai ya ce a'a, ana shi fahimta ma wara'ahu ana nufin ai ma ba'a da hu ne, za mu kafirce da abin da ke bayan shi a wannan addinin nasu, inji malam Qatada. To amma dai wakila wasu malaman suka ce a'a, wannan dai bi ma wara'ahu din a yanda su suka fahimce shi yana nuna cewa ne amama, yana nuna cewa gaba ne. Suka ba da misali suka ce yanzu kamar yadda Allah ya ce wa kana wara'ahum malakun ya kuzu kulli safinatin gazba. To nan ana nufin cewa a bayan su ne akwai wani sarki, ana nufin cewa wa kana wara'ahum ana nufin cewa a gaban su akwai wani sarki. Abin da ake nufi ba ana nufin wara a baya ba ne a nan, ana nufin gaba ne a nan. Sai Allah ya ce wa kana wara'ahum malakun ya kuzu kulli safinatin gazba, abin da ake nufi a nan amma ma ake nufi. Allah ya ce to su wayannan Yahudawa sai su ce mu dai nakfuruna bima wara'ahu, muna za mu kafirce da abin da ke gaban shi. Allah ya ce a'a, to kul ya Rasulullah faɗa musu falima taqtuluna anbiya Allah min qabli, me yasa kuke kashe annabawan Allah min qabli a can da? To a nan kul falima taqtuluna anbiya Allah ana nufin cewa ai fa kaifa taqtuluhum faqad nuhitum an zalik. To Allah yana nufin cewa yaya a ce ta za a ce yanzu kuna kashe annabawan Allah, taqtuluna anbiya Allah, za ku zo kuna kashe annabawan Allah, wa qad nuhimtum an zalika, bayan kun san an hana ku akan yin wannan. To dai nan wal muradu abin da ake nufi shine aslafuhum, ana yi ne da marigayensu, amma ko dai falke dabu liman daga Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ana yi ne nan da waɗanda suka halarci lokacin manzon Allah, cewa da su Yahudawa a lokacin manzon Allah. To sai dama Allah sai ya ce manzon Allah ya Rasulullahi faɗa musu me yasa suke kashe annabawan Allah min qabli. To min qablu inji Allah subhanahu wataala. To nan gurin da Allah subhanahu wataala muka ji ya ce cewa a can me yasa suke kashe wannan, ana yi ne da lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa da suke lokacin manzon Allah. Sai Allah ya ce manzon Allah to faɗa musu me yasa suke kashe annabawan Allah. Ai su ba su kashe ba, iyayensu ne suka kashe. Ana yi ne bi aslafihim da marigayensu can iyayensu. To amma sai Allah ya yi da su, domin cewa su sun ɗau cewa lawan iyayensu ne fa, abin da iyayensu suka yi kawai su suka yi.
Suka ɗau nan iyayensu. Sai sa Allah subhanahu wataala sai dinga cewa to su suka yi kaza, su suka yi kaza, duk da cewa iyayensu ne. Sai Allah ce su ne saboda cewa su sun ɗau nauyin iyayen nasu a maimakon kamar su ne kawai. Wanda Allah ce cewa wa Allah subhanahu wataala ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabi wa ma unzila ilayhim mattakhazuhum awliya. A wannan Allah subhanahu wataala ya ce kina. To amma dai waje a ya zo cewa taqtuluna dai bi lafzil istiqbal a yanzu kuma Allah ce fa kaifa taqtuluna. To nan taqtuluna ya zo bi lafzil istiqbal ne, ya zo da lafazi ne mudari. Mun da mun san dai mudari shine abin da yake nuna mana cewa abin da ake kan yanzu kenan. To haka wannan lafazin ya zo taqtuluna anbiya Allah. Amma dai yana nuna cewa madi ne, yana nuna kuma cewa amadi ne, sai kuma ya zo da lafazi na istiqbal na cewa mudari. To limaktafal istikmal, limaktafal ishkal, abin da ya nuna mana ɗaukewan wannan matsalan da Allah ya ce cewa mene Allah subhanahu wataala ya kasance su iyayensu sun kashe annabawa, amma sai Allah ce min qablu, shine rikice mana ya ɗauke mana wannan matsalan namu, sai mu gane cewa to madi ne da Allah ya ce min qablu. Amma ko da Allah ya kale to ba za mu gane ba. Amma ko duk da haka amma yana nuna cewa mudari ne saboda cewa su iyayensu suka aikata, su ba su kashe annabawa ba, iyayensu ne suka kashe Annabi Yahaya da Annabi Zakariya, iyayensu ne suka yi wannan kisan, amma su ba su ba. Amma su sai suka ɗau nan iyayensu kamar su ne. Sai Allah ce to su, inji Allah subhanahu wataala sai ce to su ne. Amma saboda Allah ya ce min qablu shine nuna mana cewa madi ne abun ya wuce. Sai Allah ce min qablu a can baya, kaga cewa madin kenan, shi nuna mana haka. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa min qabli a can baya, min qablu a can baya, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai. Allah ci gaba da cewa wala qad ja'akum Musa bil bayyinat, wala qad ja'akum Musa bil bayyinat. Ala gamma bismillah.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم استخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Allah ce walaqad ja'akum Musa bil bayyinat, ku Yahudawa ko in ce Banu Isra'ila, dama su Annabi Musa a lokacin su yanzu kafiran Banu Isra'ila. Sai Allah ya ce walaqad ja'akum Musa bil bayyinat, haƙiƙa Annabi Musa ya zo muku bil bayyinat da hujjoji. To a nan bayyinati da yi ya zo a cikin faɗin Allah ta'ala da Allah ya ce walaqad ataina Musa tisa ayatin bayyinat. To a nan tisa ayatin nan to shine yanzu za mu faɗo su ji cewa wa'annan tuwaye ne wa'annan ayoyi da hujjoji na Annabi Musa da Allah ya ce ya bashi, kuma irin sun hujjoji nasa kwara taran nan da abubuwan da Allah ya jarabci Musa nan shi da shi a lokacin shi. Wasu abubuwa ne su tara ne. Na farko Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi Musa al'asa, ma'ana sanda, domin Annabi Musa na da wata sanda, to Allah ya ba shi wannan sanda. Na biyu as-sununu, bi ma'ana shine shekarun fari, lokacin da mutanen shi suka saba mishi sai Allah ya ba su a shekarun fari, ba su san na sha ba, suka bantsama a daji inda za su yi su samu na ci da na sha. To wayannan shekarun Allah ya ba Annabi Musa shi lokacin da mutanen shi suka saba mishi, sai Allah ya mishi haka, sai mutanen suka azabtu. Ka gani, na biyu kenan. Sai kuma alladdu, hannun Annabi Musa, in ya sa shi a baya ya sa a juyin shi ya fito da shi, sai ga yana haske, yana wawal wawal, yana wani shine. To Allah ya ba Annabi Musa wannan, wanda kuma duk tsafin mai tsafi bai isa shi ma ya ce zai yi wannan tsafin ba, ko ya ce zai iya wannan abun, wai ya ce zai sa shi a hannu ya juya hannun shi ta baya ya fito da shi yana haske. Amma tun da shi Annabi Musa nashi mu'jiza ce Allah ya bashi, saboda haka ba wanda zai iya yi duk tsafin mai tsafi wai ya ce shi ma zai yi, wai hannunsa ya dawo yana wannan hasken, ba wanda zai iya wannan. Amma shi Annabi Musa shi kuma Allah ya bashi wannan. Kuma Allah ya ba Annabi Musa Adamu jini, wanda lokacin da yan mutanen shi suka saba mishi, kawai sai Allah ya jarabce su da jini, komai ya zama jini.
Mutum zai ga ruwa asali normal ruwa, sai ya ɗauko ya gan shi aka yana haka kawai sai ya gan shi a zama jini. Mutum zai sha ajiye shi ai za ka yi. An sha kawai na wanda ka ajiye ne a nan ɗaki, to an je kogi, an je rafi, an zo kowa ya ibo, kowa ya ji a to kowa ya ji kishi, to ka iba ka haka ka ga jini, to kaga to ba inda zaka samu mai kyau kenan, tunda har rafi da kogi inda ka san akwai dai ruwa, to shi ma ɗin ka ɗaga ka gan shi a normal ruwa zaka sha ya zama jini. Sai ka to kaga ba na sha kenan, tun dai su ba za su ce za su sha shi aka ba, zai su kale shi. To Allah ya jigabci mutanen shi da wannan, shine addam wannan jinin da Allah ya jigabce su da shi. Su kuma a dufana, ruwan dufana da lokacin da mutanen Annabi Musa, mutanen Fir'auna suka halaka da ya biyo Annabi Musa, to annan ruwan da mutanen Fir'auna da wannan mutanen Fir'auna suka halaka a wannan ruwan, to Allah ya ba Annabi Musa wannan ruwan dufanan nan da ai da shi ne Allah ya halakar da mutanen Fir'auna. Allah subhanahu wataala ya zo cewa har da jarat, aljarat bi ma'ana fari, faruka, sai dan mun san fara, to wa'annan da yawa, to Allah ya jarabta mutanen shi da shi. Duk inda zaka taka sai ka ga faruka, ka taka nan sai ka gansu fasha sun zo tana, ka canza hanya ka bi nan sai ka gansu ta nan, ta ina ne, ka je gida ne ka ɗauko za ka sha ruwa, sai ga ka ibo ka ɗumbu da hannunka can ƙasa, ka ibo ka ga fara, kai ka sha saman ne kawai suka shishiga, ko a saman ne kawai ka ɗumbu da hannunka can ka ibo ka ga fari. Kwano ka ɗauko ka ga fari sun cika shi buzum, ah komai ka ɗauko faraka, ɗan tafiya faraka. Allah ya jarabci mutanen Annabi Musa da wayannan. Sai kuma alƙamal, ƙwaƙwata, duk ko ina duk kawunan su ƙwaƙwata. Allah ya jarabci mutanen Annabi Musa da wannan. Sai kuma addafa da kwaɗi, kwaɗina ko a ina shi ma ɗin irin dai na jinin nan ne, shi hakkogi ma su je, shi wannan ba za su gan shi ba ne kamar ruwa ba, a'a shi wannan asalin kwaɗin ma za su gani a ruwan. Ha sai ka ce kila ko sama ne suka fito, ka ɗumbula can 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 ƙasa, kawai za ka zo ka kwaɗina ne tun ɗin ka gani. Allah ya jarabce su da wannan. Sai kuma falqul bihir, kecewan kogi. Allah ya ba Annabi Musa wannan da sandan shi zai iya dukan kogi, kogi ya tsage tun farkon shi har ƙarshen shi tsage musu. Allah ya ba Annabi Musa wannan. To mun ji cewa Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Musa al'asa, mu na farko kenan, sandan nan nashi da Allah subhanahu wataala ya bashi. Mun shi Annabi Musa lokacin da Allah subhanahu wataala zai nuna mishi cewa ya je gurin Fir'auna ya tabbatar mishi da cewa shi annabi ne. Domin cewa shi Annabi Musa ya san Fir'auna, yanda baka tunanin da shi ya zo na a gidan Fir'auna, a gidan Fir'auna ya taso, to ya san cewa Fir'auna matsafi ne, yana da matsafa iri-iri. To sai yana tsoron yadda in ya je ya ce mishi ba Allah, to ina zai tare shi. To yanzu yana tsoron ta ina zai biyo mishi shi kuma shi gashi bai da komai, an ce ko ya ce mishi ba Allah, kuma ga wayannan abuka na Fir'auna, me za a bashi na wani hujja da wata mu'jiza da Fir'auna zai gane shi annabi ne dai yanda ga dai shi. Allah subhanahu wataala lokacin da zai bayyana mishi haka, domin cewa shi mun ji cewa Annabi Musa sun Fir'auna kuma laifi yayi da yasa ya bago nan garin ya je can wani garin, a nan garin ne to sai Allah ya nuna mishi, to sai ya koma kuma kai ya zo a nan garin ya koma inda Fir'auna yake faɗa mishi, saboda ya bar garin saboda cewa ya kashe wani mutum. Domin shi Annabi Musa Allah ya ba shi ƙarfi, garin haka ne ya kashe wannan mutumin saboda zai gaba faɗa. Wani Baƙibɗe ne zo yana faɗa da wani, kuma wannan Baƙibɗen shi ne bai da gaskiya. Annabi Musa ya zo rabawa sai ɗan duki wannan, kai sai wannan ya faɗi mutu. A to waɗanda wannan Baƙibɗen shi ne bai da gaskiya, to shi kuma mai gaskiyan sai bai tona mishi asiri ba, saboda cewa shi Annabi Musa ya taimake shi ya gama da wannan Baƙibɗen, saboda shi ne azzalumin da yake so ya zalunce shi. Sai ba a faɗa kowa ba. Sai wata rana kuma su ma suka haɗu za su faɗa, a sai Annabi Musa zo zai gaba, sai ya ce a za ka ni ma kashe ni ne Ina zalunta wani yanda ka kashe wannan baƙi ɗan. To ba wanda kuma ya sani, ya tona asiri. Wannan wanda yake da gasken kenan, yanzu ya zo ya tona asiri, yana cewa kaffa ka ga wannan faɗin da muke nima, kakka zo ka kashe shi yanda ka kashe wannan baƙi ɗan. Sai Annabi Musa ya ji an ce haka, da gudu suka ce dama shi ya kashe wannan baƙi ɗan. Sai mutum nan ko ya san an ji, to me zai kaka cewa? Ba zai ce a'a a'a ba shi ba ne, kawai na manta ne. Kowa ya ji lokacin. Sai gurin Fir'auna, dama shi Fir'auna shi in kisa ne ya iya kisa, haka sai kashe mutane 100 ba wansa. Yana nuna cewa wai shi ne Allah, saboda haka yana ganin cewa shi kawai shi zai kashe, shi zai gaya, duk wanda ya kashe ko sai ya wani niya. Kaga abin da yake nuna kenan. Kuma ya san fa ba shi ne Allah ba, kawai iskanci ne nasa da hauka. Ya san Allah shi ke rayawa, shi ke kashewa. Sai ya ce a'a ba Allah ba ne ke rayawa, wai shi ke rayawa, shi ke kashewa. In ka ce baka yadda ba, sai ya kira ku ya ce dukan ku biyun ku zo. In ya kira ku, in kuka ce ka yadda ni ne Allah, in ka ce a fa sai ya kashe ka. In ya kashe ka sai ya ce to ka kai wannan na raya ka, kai wannan na kashe ka. To ka gani abin da yake nuna wai akan cewa to shi zai iya rayawa, shi zai iya kashewa, zai iya kashe wannan, zai iya raya wannan. Tunda yana da mulki zai ce a maka wannan, sai kuma a yi. A ce wani ya kisa ba ya kale shi, ko shi zai iya kashewa. Yana kishin a ce wai wani ya kashe wani, shi yana cewa shi mai rayawa bai raya kashe ba, kuma wani sai ya kashe, ba ya kalewa. Aka faɗa ma Fir'auna, shi kuma dama Annabi Musa ya san Fir'auna zai iya yin haka, tun da ya san komai na Fir'auna, ya gama tasowa a gidansa, sai ya gane cewa Fir'auna fa ba zai kale shi ba. Tun daga nan ku Fir'auna da aka zo aka faɗa mishi kai ya kai wannan Musa, ka san mene ya ce? A Fir'auna fa ya ce a je a nemo ka, kana nan ana neman shi, kuma shi ya tsaya a gidan, ai ya shirya ina shi ina shi da hanya ya bin maganin balantane ma a gan shi a Fir'auna mishi hukunci, sai ya buga garin. To dai kuma wani garin ne ya hijira ya bar can ya koma can. Daga nan ne ya aure, aka ba shi mata ya yi aure. To daga nan ne ana cikin haka sai Allah ya ce mashi to fa yanzu ya koma can inda Fir'auna yake gidan shi, ya je ya bayyana mishi to cewa kai annabi ne yanzu. Allah sai nuna mishi to yanzu fa ya zama annabi, ka je ka faɗa wa Fir'auna kai annabi ne, Allah ya aiko ka. Abubuwan nan da yake da yake shan nan ka ci mishi duk ka daina, gashi gashi. Kuma in ka je ka nuna mishi wata hujja naka da mu'jiza naka na hannunka. Sai Allah subhanahu wataala da farko sai ya bashi sanda, sai ya ce ma Annabi Musa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Kafin Allah ya bashi kenan, sai Allah ya gwada shi ji me wayannan sandan tashi wai me da me take mishi. Sai Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Kuma Allah ya sani, akwai Allah ya gwada shi na haka, Allah ya san dama abin da ke tattare da shi. Allah ce to ma tilka bi yaminika ya Musa, me a damanka ya kai Musa? Qala hi asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa hiya fiha ma'arib ukhra. Cewa ya ce ai Allah wannan sanda ta ce, ina ɗan jingina da ita in zan yi tafiya, ina kora dabbobi, ina yin kiwo da ita. Kai kawai dai fari wa hiya fiha ma'arib ukhra, tana mun aiki ba sosai. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ce a to alƙi haya Musa, ya kai Musa dan jefar da ita mana. A sai annan Musa bai ga cewa duk amfanin nan kawai sai ya jefar da ita, a'a sai ya jefar, tunda bai san me Allah zai yi ba, sai ya ɗauke ta jefar da ita. Kawai fa iza hiya hayyatun tasa, sai ga ta zama maciji, tana jujjuyawa tana jujjuyawa. A kawai a sai mamaki annan Musa sai ya zabuga kai, a ce fa iza hiya hayyatun tasa, kawai tana haka, me zai jira? Ba tafiya zai yana ganin dan ƙararren maciji kuma zai kale a ai sai ya tsora ta firgita. Allah ce a to kala Allah sai ce khudha wala takhaf suniduha sirata halula, ɗauke ta kakkaje tsoro ya Musa. Saboda haka ina ganin ana nuna min lokaci, a nan za mu dakata, da mu zo gobe za mu ji cikakken bayani akan isan nan. To yau za mu dakata, da fatan Allah ka mana fahimta da ganewa. Allah sa kan iya mu da alkhairi, na ka sa kan malaman mu da alkhairi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah sa kan iya mu da alkhairi. Allah ƙara mana fahimta da ganewa.
Da ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ƙara mu shakka ya Usman Bauchi son kwana. Allah zan mazan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kama Allah jikan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malaman malamanmu. Allah ka jikan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin da ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah suna da ƙasar mu lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana tsawon kwana da lafiya da kuma ilimi mai albarka jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tsautsayi, asara, waba'i, jaza'i, talauci, faƙau, kaidi, shari, makirci, hau kuna da nashi na ban baban gani mai shirin mutum da aljanna zahiri da na baɗini. Duk Allah ya kiyaye mu da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء قبلك الخاتم الماء سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه.